Bismillahir Rahmanir Rahim. Matar Kabila kashi na 18. Ita da kanta ta shirya shi cikin farar riga da wando samfurin Pakistan. Ya yi kyau abin shi. Ta feshe shi da turare ta kalle shi tana masa sigina. Ka ganka kuwa? Ta manna kiss a hannunta ta hura mishi. Gogon daɗi kamar ya kashe shi, yana ta murmushi. Ka yi kyau kamar na sace ka in gudu. Ki daina ziga ni, mu je mu ci abinci. Ya faɗa yana dariya, kana ya bar ɗakin gudun kar ya zama soko a gabanta. Don muddin ta ci gaba da yaban shi, zai saki layi. Ta yi murmushi ta bi bayansa. Bayan ta gyara fuskarta, ta ƙara fesa turare. A kan dining ta same shi, yana jiran isowarta. A hankali take takowa amma tafiya mai ɗaukan hankali, har ta zauna a kujera kusa da shi. To a nan ita ma ta shiga ta taso. Shi ya feeding ɗinta suna gamawa ta tattara gurin ta kai kicin na falon shi. Tana wanke kwanukan da suka ɓata. Ya shigo ganin har lokacin bata fito ba. Baby, akwai masu wanke-wanke fa, ki bar shi gobe idan sun zo sai su wanke. Wannan plate ɗin ne kawai ya rage, ka yi haƙuri in ƙarasa, kaji. Tare suka ƙarasa, ya ajiye a inda ta wanke kulolin safe da na rana. Yana mamaki rashin kiwarta, sai da suka gama suka dawo falo. Suna zaune ya ɗauki waya ya kira Adama ya zo. Ya dubi Sa'adatu ya ce, Adaman za ta zo yanzu, sai ki mata godiyan. Honey, na ce da ka bari na je gurinta zai fi kyautuwa, cewar Sa'adatu. Duk ɗaya ne, tunda abu guda za ki faɗa, ya ba ta amsa. Da haka ta yi shiru tana tunanin lallai hakan bai dace ba, sai dai babu yanda ta iya, ba ta isa ta yi mishi gaddama ba. Minti 5 bayan haka, Adama ta yi sallama ta shigo, da ka ganta ka san bata da lafiya. Hijabi ta saka, amma haka hana ka ganin ƙirjinta ya cika yi fam kamar balon ba. A hankali ta tako ta samu guri kan kujera ta zauna nesa da su. Ina wuni? Ta ce da Anwar tana satan kallon shi. Me ya same ki Adama? Baki da lafiya ne? Ya waso mata tambaya ba tare da ya amsa gaisuwar da ta mashi ba. Shiru ta yi, ta kawar da kai gefe tana wasa da in yatsunta. Baki ji bane ina miki magana? Ya faɗa a wannan karan ran shi a ɗan ɓaci. Zazzaɓi ne kawai, kuma na sha magani na ji sauƙi. Ta ba shi amsa. Yana son tambayanta dalilin cikar ƙirjinta. Amma ya ji ba zai iya ba, kawai ya share ya ce, Dama Sa'adatu ce za ta miki godiya kan girki da kike yi da mu. Diya, ga maman Laila. Ya ƙare shi maganan yana duban Sa'adatu. Da tun shigowan Adama ta kafe ta da ido tana mamakin kyanta da kuma birkitaccen dressing ɗinta. Sai take ganin tun zuwanta ba ta yi mata kyakkyawan kallo irin na yanzu ba. Ta gaishe ta. Adama ta amsa a fuskarta babu yabo babu fallasa. Tana tuna magana Anwar Anwar ne. Kenan ya kira ta ne don kawai amaryan shi ta gai ta mata godiya, ko dai akwai wani abu? Na gode sosai da hidima. Allah ya saka da alkhairi ya bar zumunci. Sa'adatu ta faɗa. Adama ta amsa. Daga nan suka yi shiru dukkaninsu na minti 1. Ita Adama tana jiran ta dalilin kiranta da aka yi. Shi kuma Anwar tunanin shi me ya zaunar da ita tunda an yi abin da ya kira ta domin shi. Shikenan, za ki iya tafiya. Ya faɗa a taƙaice. Miƙewa ta yi amma ta kasa ɗaga ƙafanta tana tsaye a gurin. Tunani take yi me yasa ya kira ta. Ban gane ba. Ka kira ni baka ce komai ba. Ta ce da shi don ta kasa gasgata abin da kunnenta ya jiyo mata. Ɗan kallonta ya yi ya basar ya ce, Adama kenan. Na ce Sa'adatu ce take son ta miki godiya, shi ne na kira ki ta miki godiyan. Kin gane yanzu? Akan ita ta fi ƙarfin zuwa gurin da nake kenan? Ta ji kalmomin sun kuɓuce a bakinta. Hawaye ya silalo kan kuncinta. Jikin shi ne ya sanyi haka masa in farko ta nuna mishi hakan bai dace ba, amma ya ƙi saurarar ta. Duk wulakancin da Nazifa take min bai isa ba, sai ita ma ka ɗora ta akan turba hakan? Shiru shiru ne laifina? Ko kuma dai dan ni kazama ce?
Ta kare shi maganan tana jan numfashi sama-sama, hawaye na gudu a fuskarta. Kafin ya ce wani abu, ta fita a falon da sauri, tana riƙe da gefen zuciyarta. Kai sai ɗakin da ta shiga ta kwanta kan gado, kuka take sanyi amma ta kasa. So take ta yi kukan da dukkan ƙarfinta ko za ta ji sanyi a cikin zuciyarta. Da yake mata zafi yana buga tamkar zai tsago ta, ta ƙirjinta ya fito. Ya salam, ta furta a hankali tana yamutsa hijabinta ta gefen zuciyarta. A nan kuma ya dawo mata sabo fil tun daga zaginta da kushe ta da yi gaban abokin shi Musa, da auren shi da Nazifa, har cin mutuncin da Nazifan ta sha mata, tamkar ita ta haife ta. Sannan ga wani na yanzu, duk shi yake nuna musu hanyar wulaƙanta ta. Shi yake ba su lasisin tozarta ta, su raina ta. Shi ne dalilin canzawarta, kuma shi ne kan gaba wajen aibata ta da halin da ta tsinci kanta a ciki. Shin me yasa ya kasa mata uzuri tun farko? Me yasa ya kasa tuna cewa a da ba haka halinta yake ba? Sai a lokacin kuka ya kubce mata mai ƙarfi. Menene laifina? Me na maka Anwar? Me na maka kake cusa mini baƙin ciki? Me yasa? Me yasa? Ka faɗa min. Haka ta yi ta sumbatu tana kuka tamkar ranta zai fita. Wannan kenan. Gaskiya ka ƙona mata rai. Sa'adatu ta faɗa bayan Adama ta fita. Fuskar ta ɗauke da damuwa. Ka ƙona mata rai. Ta ji ba daɗi sosai Habi. Bata ƙara sabi ya katse ta. Ya isa haka. Yana faɗar hakan ya haura upstairs ɗakinsa. A gaban miro ya zauna ya dafe kanshi da hannayen shi, yana jin zafi a ran shi. Yau Adama ce ta yi magana? Menene laifi a ciki? Dan ya ce ta zo. Miƙe waye ya fara safa da Marwa a ɗakin. Ya ma rasa mai ke mishi daɗi. Shigowar Sa'adatu ya sa shi zama a kan gadon, ya sunkuyar da kanshi. Kusa da shi ta zauna jikinta na gugan nashi, hannunta ɗaya a ƙeyar shi tana shafawa a hankali zuwa saman kanshi. To me laifina? Shh. Ta katse shi tare da manna bakinta kan nashi. Da haka ta mantar da shi damuwar shi suka luluka duniyar ma'aurata. Wannan kenan. Tun da Nazifa ta tashi ƙarfe 4, ta ki ta fito ko ina, tana nan ciki tana tunanin ya za ta yi ta fita gurin Samdi ba tare da Anwar ya kama ta ba. Hakuri ta bawa kanta tana cewa ta bari sai kuma ya lafa sai ta nemi izinin fita unguwa. Ta nan sai ta je gurinsu. Wannan kenan. Adamu ta daɗe tana kuka kafin baccin wahala ya sace ta. A nan inda take. Bata jima da baccin ba ta farka dalilin da ciwon kai da suka dirar mata a lokaci guda. A haka ta rarrafa neman magani a ɗakinta, amma haka ta gama nema bata samu ba. Da ƙyar take buɗe idonta dalilin nauyi da suka yi mata. Ga ƙirjinta da yake mata ciwo, yana mata zafi dalilin yayi Yusuf da ta yi. Ta kwanta tana karatun Alkur'ani a hankali har bacci ya ƙara ɗaukanta. Washe gari da ƙyar Adama ta tashi ta shirya yara zuwa makaranta. Dalilin zazzaɓi da ciwon kan da ta kwana da shi bai bar ta ba har lokacin. Sai kusan ƙarfe 8 na safe ta samu ta gama breakfast ɗin. Abdallah ya zo tun ƙarfe 7, shi ya taimaka mata da wasu abubuwan. Don yadda ya ga fuskarta ta kumbura, da ya tambaye ta tace ba ta da lafiya. Ba ƙaramin tausayi ya ba ta bashi ba. A hanyar shi ta dawowa ya tsaya a kemis ya siya mata magani. Sannan ya shigo gida. Anta Adama, ga magani ki sha kafin ya Anwar ɗin ya tashi, ya kai ki asibiti. Da ka bar shi ma kawai Abdallah zan samu sauƙi insha Allah. Kin hana ni in kai ki asibiti saboda ya Anwar bai baki izinin fita ba. Shin maganin ma sai ya tashi ya baki izini kafin ki sha? Abdallah ya faɗa ransa a ɓace saboda yana ganin kamar yayan nasa baya kula da ita. A'a, ka san ni bana son shan magani ne, amma dai ba ni in sha tun da ka siyo ɗin. Ta faɗa tana murmushin ƙarfin hali. Bai yarda ya fita ba sai da ta sha maganin a gaban shi. Ya kira masu musu wanke-wanke da shara, ta tattare mata kicin ɗin, ta gyara. Ta fita da sauran kayan can da suke wankewa. Abdallah sai da ya tilasta mata, ya tilasta wa Adama akan ta shiga ta kwanta. Ta yi bacci ko na awa 2 ne. Ita dai bin shi take da murmushi don yadda ya ta karkare yana faɗa kamar ya je da kiyayen nasa. Wai baya kula da ita. Tana kwanciya kuwa baccin ya sure ta. Tun asuba amarya da ango suka tashi suka yi sallah. Karatu suka yi na minti 15 kana suka kuma bacci bisa jagorancin Anwar.
Sa'adatu tana ganin yayi bacci, ta tashi a hankali ta sauka ƙasa. Share da goge-goge ta fara, sannan ta shiga kicin ta ɗora musu kayan karyawa. 7 na safe ta gama zuba komai a kula, ta jera su a bisa dining table. Sannan ta fita daga side ɗin zuwa nata. A can ta yi wanka da makeup, ta ƙara koma side ɗin Anwar ɗin. Ta tashe shi ya yi wanka, sannan suka fara karyawa. Yau kuma Adama doya da ƙwai zalla ta yi? Anwar ya faɗa bayan ya kai lomar shi ta farko. A'a, yau ni ce na yi girki. Sa'adatu ta ba shi amsa tana murmushi. Oh, ok, ya yi daɗi a marsu. Ashe ke ɗin ma dai ba baya baya bane wajen iya girki. Kin ga yan Adama za ta yi doya da ƙwai. Tana mini sauce na hanta ko wani jan nama. Ta saka doyan a ciki, ko tare take dafawa ne? Oho. Ban san da take yi ba, amma zan sa ta koya miki don ya fi mini daɗin ci. Mukut Sa'adatu ta haɗiye yawo mai ɗaci can ƙasan zuciyarta. Bata ji daɗi ba, ai bai kamata a karon farko na girkinta ya nuna ba haka yake so ba. Wai har cewa yake yi matarsa za ta koya mata girki. Shi ko gogon ko a jikinsa ya ci gaba da cin abincinsa. Ta yi ɗan murmushi na yaƙe ta ce, "Ya kamata in koyi wannan sauce ɗin gaskiya kam, Habibi." Ya gyaɗa mata kai. Gurin haɗa tea ma sai da ya sa ta kawo masa lemon tsami. Ya matse a ciki wai saboda ya ci ya ci maiƙo. Ai tun auren shi da Adama, idan ya ci abinci mai maiƙo tana saka masa lemon tsami a cikin shayi ko kuma juice. Da suka gama ya ja ta zuwa falo yana nuna mata abu a laptop. Amma hankalinta baya gurin, yana can tana tunanin hanyar da za ta bi ta koyi wannan sauce ɗin a gurin Adama. Har ma ya fi nata daɗi. Dole ne in koyi sauce ɗin nan don girki na ya fi ƙayatar da kai. Anya hakan zai faru, Sa'adatu? Ta faɗa a zuciyarta, kana ta mai da hankali kan laptop ɗin. Kun ji fa? Sauce ta kudiri aniyar koya. Ke fa da kishiya ta miki findiko ta kowane fanni, amma kina zaune guri ɗaya kina cewa baya miki adalci. Ta yaya zai miki adalci baya jin zamzam? Kar ku manta fa shi namiji kamar yaro yake. Duk inda ake mishi abin da yake so, a nan zai tare. Wallahi duk sanda yake miki sai kin ga ba daidai ba. Muddin kika saka shiririta kika kasa kula da shi da abin da yake so, ki kula. Wannan kenan. Tun da Adama ta kwanta ita ce bata farka ba har ƙarfe 11. A hankali ta miƙe tana kallon yadda gadonta ya jike da ruwan nono. Jagab. Ta ji daɗin jikinta don babu ciwon kan, babu zazzaɓi. Gashi ciwon da ƙirjinta yake mata da zafi ya daina. Fanka ta kunna ta kure fawa ɗinta don zanin gadon ya bushe. Kana ta shiga ban ɗaki ta kama ruwa ta fito falo. Ko ina tsaf daga falon har kicin ɗinta, wanda ta san umarnin Abdallah ne. A gurguje ta ɗora abincin rana, shinkafa da wake. Bata gama ba yara suka dawo daga makaranta. Da sallama suka shigo, wanda muryar Imam ne ya fi na kowa ƙarfi. Dalilin shi anan shine labarin abin da Anti Sa'adatu ta koya musu. Abdallah da ya dawo da su ya shigo ya mata ya jiki ya fita. A nan ta zuba yara abinci suka ci. Wannan kenan. Da rana Sa'adatu ta girka musu tuwo miyar ugun wanda ya sha kayan haɗi. Sai da ta yi wanka ta canza shiga, sannan ta koma side ɗin Anwar ɗin. Ta zauna tana jiran shi ya dawo su ci abinci. Sai bayan sallar azahar ya dawo, ta taimaka mishi ya yi wanka, suka wuce dining table cin abinci. Yana ganin tuwo ya fara mata sigina irin kamar kin san abin da nake so kenan. Daɗi ta ji sosai, ta buɗe kulan miya ta zuba musu a wani ƙaramin bowl. Da hannunta ta bashi a baki har santi yake yi. Yana haɗawa da yatsunta idan muguntar ta motsa. Sai da ya ƙoshi ita ma ta ci nata. Yana taya ban girki. Ki ajiye tuwon nan idan da akwai saura. Gobe da safe sai ki min ɗumame da shi. To Habibi, an gama. Bayan sun gama ta tattara kwanukan zuwa kicin. Murna fal a ranta, idan Adama ta fita ta wajen sauce, ita kuma ta fita a miyar ugu. Kar ki kushe abin da yake so don kishiyar ki ce ta yi. Ki taya shi yabawa, idan kuma kishin ya motsa, ba za ki yi ba, kawai ki yi murmushi ki kau da hankalin shi. Daga nan ke ma ki tashi tsaye ki wani abin da kika kware a kai. Banda munafurci, banda hassada, banda haɗa guri. Ke dai kawai ki bi hanya tsaftatacciya wajen ganin kin fita matsayi a zuciyarsa, ki kula. Wannan kenan.
Nazifa ce zaune kan kawa da warwarewa. Yau kwanan amarya huɗu a gidansu, amma ba su ƙara haɗuwa ba. Sai dai duk lokacin da ta ji takun tafiyan Sa'adatin, sai ta leka ta windo tana tsine mata a ranta. Ita abin da ya fi bata haushi ma, bai fi ganin irin kwalliyar da take yi ba, tamkar aljana. Ga manyan cinyoyinta kamar na sa. Ita Nazifan kuma, da akuya za ta tashi tsaye, to hips ɗinsu zai zo ɗaya. Yau yini ta yi tir ba ta leƙa ko bakin ƙofarta ba, a tunaninta Anwar zai biyo sahunta ne, ya ji shirin da ta yi ya yi yawa, amma har yanzu babu shi, babu alamarsa. To yanzu me ya kamata ta yi? Tana son zuwa gidan su Hamdi su ba ta shawarwari. Ta fita ne ko dai ta zauna? Kamar wata aka tsikara ta tashi tsaye, ta zuri gyalenta, ta fita a lokacin ƙarfe 3 na rana da mintuna. A can gidan su Hamdi ta yi zango, da yake amsa sallama suke yi ba, yasa ita ma bata damu da ta yi sallama ba, kai tsaye ta kutsa kai cikin gidan. Ganin babu kowa a falon a ciki yasa ta kutsa kai cikin ɗakin, ta shiga. Yanayin da ta same su a ciki ya yi mugun gigita ta, ya ɗaga mata hankali. Tiri ta rasa nutsuwarta, ta daskare a bakin ƙofar, bakinta a buɗe, tana nuna su da yatsa. Gaba ɗaya jikinta karkarwa yake yi, har lokacin ta kasa furta ko da a kalma ɗaya. Samun da suka farga da ganinta suka raba jikinsu. Cikin cewa sanin yau asirinsu ya gama tonuwa. Amma kafin su yi yunƙurin wani abu, tuni Nazifa ta zube a ƙasa sumammiya. Yau mun shiga uku Hamdi. Asirin ya tonu, ya za mu yi? Roki ta faɗa tana riƙe kanta cikin tashin hankali, wanda ya saka ta tsiyara hawaye. Hamdi da abin ya tsorata ta, amma da kai Roki shiga tashin hankali ba ta ce, "Abin da muka saba za mu yi, kina nufin mu ƙaura daga wannan unguwar kenan? Haba man dan Allah, mu kenan koyaushe muna cikin guje-guje kamar ba mu da 'yancin ƙasar nan? Gaskiya ba a mana adalci da har aka kasa ba mu lasisin neman jinsinmu don biyan buƙata. Kina da lokacin surutu kenan? Ki saka kayanki mu bar gidan nan. Tun wuri, gidan Hajiya Lare za mu wuce daga nan, na san ba za a hana mu matsugunni ba, tunda tana so na. Ni kuma ya za ki yi da ni kenan?" Ruki ta tambaya tana hararta. Kin san babu wacce nake so sama da ke, kuma kin san kuɗi nake bibiyar sauran matan, ba don ina jin daɗin mu'amala da su ba. Ya kamata a ce yanzu kin fahimci hakan, ki ajiye batun kishi a gefe, mu tashi mu nemi kuɗi. Tana gama faɗan haka ta saka kayanta, ta buɗe wardrobe tana watso kayansu ƙasa, Roki tana zuba a jaka. Suna saka da tattara kayansu ne suka jiyo murya ana kiran Nazifa a tsakar gida. Hakan ya sanya ‘yan hanjin cikinsu kaɗawa cikin matuƙar razana. A tare suka rugo bakin windo suka leƙa. Wayyo Allah, na shiga uku. Roki ta faɗa tana zubewa a gurin tana kuka. Handima kukan ta fara tana leƙawa tsakar gidan don tabbatar da abin da idonta ke nuna mata. Wannan kenan. Tun fitar Nazifa daga gida, Anwar ya hango ta lokacin shi kuma ya shigo unguwar kenan a motarsa. Fakin ya yi a gurin ya fito yana binta a baya, bata sani ba. Burin shi ga inda za ta je, tafiya take tana waige-waige, da ta jiyo sai ya laɓe. Haka suka iso har gidan su Hamdi ta shige. Anwar da ke ɗan nesa a gidan ya tsaya yana takaici kamar ya kashe shi. Yanzu akan waɗannan 'yan iskan Nazifa take ƙoƙarin saɓa aurenta? Har ya juya zai tafi, wasu magidanta su biyu suka daga mishi hannu. Suka mai sallama tare da zuwa gurin shi. Ganin manya ne ya sa shi tsayawa suka gaisa. Alhaji, kamar ka san matar da ta shiga gidan can ko? Cewar ɗaya daga cikinsu yana nuna gidan Hamdi. Wani abu ne? Ya mayar musu da tambaya, fuskar shi baya ba fallasa, don shi bai cika son mutane su shiga abin da ba ruwansu ba. Ba wani abu ba ne. Sai dai idan ka santa ka hana ta shiga wancan gidan don ba mutanen kirki ba ne. Tun zuwansu unguwar nan muka lura da shige da ficensu da abun ɓoye-ɓoye. Amma yanzu ba abun ɓoye-ɓoye ba ne malam. Waɗannan matan mamallakan gidajen can masu neman jinsinsu ne. Cewar na farko da ya fara magana. Anwar shiru ya yi yana sauraren su don ba wai ya fara jin haka ba. Sau biyu kenan ana kawo mishi rahoto wanda tun farko da ya ji hakan ya haramta Nazifa shiga gidan. Mutane irin su bala'i ne da masifa. Akan irin halinsu aka shafe al'umma guda. Barinsu cikinmu zai iya jawo mana annoba. Mutumi na biyu ya faɗa ran shi a ɓace da alama yana da zafi. Anwar ya kaɗa kai cike da bakin ciki da tsoron Allah ya sa Nazifa ba ta wannan halin. Ya ce, Haka ne, Allah ya kyauta. Yanzu me abin yi? ‘Yan Hizba za mu kira su tafi da su, don muna da cikakken evidence da za a nuna wa duniya ta shaida laifinsu ne. Anwar shiru ya yi, don zuciyarsa cike take da tsoron abin da zai biyo baya, muddin matarsa Nazifa na irin wannan hali. To masu sauraro, a nan za mu dakata a kashi na 18, sai mun ƙara haɗuwa da ku a kashi na 19 domin jin yacce ta kaya. Kar ku manta ku yi mana subscribe, kanu ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a kowane lokaci. Muna alfahari da masu yi mana share ga 'yan uwa da abokan arziki. Hasken Zamani TV, mun gode.